Malam, shin yana halatta mutum ya ba yaransa waɗanda baya ciyarwa zakka saboda ba su da shi kuma suna gidajen aurensu?
Eh, maza ba, maza za ka ba. Idan kuma mace ce, ka ba mijinta, har ka taimaka mashi, zai ƙara ma jaruwa da mutunta ka. Misali kenan ko? Duk ɗanka wanda yake ya fita daga cikin gandu, kai ne kake ciyar da shi, kai ba kai kake ciyar da shi ba, yayi auren shi, yana cin gashin kanshi, ka cire zakka ka ba shi, ya halatta. Idan kuma mace ce, mijin nata bai da shi, ba ita zaka ba ba, shi zaka ba, don shi ne ke ciyar da ita ko? Sai ka ba shi, ƙara mai ƙarfin jari, daɗin riƙe iyalin shi, yarinyar ka kenan ko? Shi zaka ba duka, ba ita ba ko? Wanda ke ita ma in ta cire zakka ta fi shi kuɗin, shi zaka ba ai. Kuma inda aka ga a nan matar Abdullahi bin Zainab kenan ko? Ta cire zakka ta fi shi kuɗi, ya ce ta bashi, ta ce a'a, sai an je an tambayi manzo Allah. In ta bashi, in zakkan ta yi, shi kenan. Sai ta umarce shi zai tambayi manzo Allah, ta ce a'a. Ya ce a'a, ke dai na ce je ki manzo Allah ke da kanki. Ta je ƙofar gidan manzo Allah, ta tadda wata mace, buƙatar ta buƙatar ta, ita ma abin ta zo kenan za ta yi manzo Allah. Manzo Allah ba su za ta yi zakkan tayi, kuma sun sada zumunci. Ladan bi Allah ya ba su ladan zakka, ladan sada zumunci, don sun ƙara don zumunci tsakaninsu da ainihin mazajen su da ake. An fahimci wannan? Da haka nan mijin zaka ba, ba ita yariyan ka ba ko? Haka zaka yi daga ake. Wannan dai shine shi kenan ko?